Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Kwanaki biyu bayan da wasu daga taron koli na shugabannin ƙungiyar Commonwealth ta ƙasashen renon Ingila a Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tashi zuwa, wato a Talatan nan ya tashi zuwa ƙasar Portugal domin ziyarar kwanaki 4. A wata sanarwa da kakakinsa Malam Garba Shehu ya fitar, ta ce shugaban zai gana da takwaransa na Portugal, shugaba Marcelo Rebelo. Sa'annan kuma za a karrama su da lambar girmamawa da kuma ta sarautar ƙasar a ziyarar. Ana sa ran shugabannin biyu za su jagoranci wani babban taron tattaunawa da kula da yarjejeniyoyi na ƙasashen biyu, sa'annan kuma su sanya hannu akan abubuwan da suka amince a tsakaninsu. Shugaban ƙasar zai kuma ziyarci majalisar dokokin ƙasar ta Portugal, inda zai tattauna da shugabanta Dr. Augusto Santos Silva da kuma Firaministan Portugal ɗin Antonio Costa. Shugaba Buhari zai kuma gabatar da jawabi ga gamayyar 'yan kasuwar Najeriya da Portugal, kana daga bisani ya tattauna ta musamman da wasu zababbun 'yan kasuwar na ƙasar Portugal masu zuba jari. Haka kuma shugaban ƙasar zai halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ake yi akan tekunan duniya, taron da aka fara tun a ranar Litinin a birnin Lisbon, wanda kuma za a kammala a ranar 1 ga watan Yuli. To dangane da wannan batu, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce tekuna a duniya na cikin barazana. Ya bayyana haka ne a yayin ƙaddamar da wani taro da zai tattauna, wato taron da zai tattauna matakan yadda za a kare teku daga barazanar tarkacen shara na roba da sauyin yanayi. Mr. Guterres ya ce abin takaici ne ba mu ɗauki teku da muhimmanci ba, kuma yau muna fuskantar abin da zan kira da buƙatar gaggawa ta teku. Wakilai sama da 7,000 daga ƙasashe sama da 100 ne suka haɗu a birnin Lisbon domin tattauna matsalar da kuma nemo matakan kare tekunan. Tekuna a duniya na samar da kaso 50 cikin 100 na iskar oxygen da mutane ke shaƙa, kuma suna samar da sinadarai masu mahimmanci ga biliyoyin mutane a kowace rana. Taron, wanda aka bayyana da mafi girma da aka taɓa gudanarwa tun a Afrilun shekarar 2020, ya kamata a gudanar da shi ne amma aka ɗage. Yanzu kuma sai batun shari'a, inda babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, ta yi watsi da buƙatar bayar da beli ga shugaban haramtacciyar ƙungiyar 'yan awaren nan ta Biafra IPOB, Nnamdi Kanu. A sa'ilin da take yanke hukunci a Talatan nan, mai shari'a Binta Nyako ta ce buƙatar aba ce da ke zaman cin zarafi ga shari'a, kuma yunkuri ne na ci gaba da magana akan abin da aka riga aka yanke hukunci a kansa. Sai dai ta shawarci waɗanda ke neman belin ko wanda ke neman belin da ya nufi kotun ɗaukaka ƙara akan wannan batu idan bai gamsu da hukuncinta ba. Mai shari'ar ta ce tun bayan da aka yanke hukunci a watan Yulin shekarar 2017, lokacin da aka bayar da belin Kanu, zuwa yau an ɗaga shari'ar har sau 15, kuma har yanzu ba a kai ga sauraron ainihin shari'ar tasa ba ma. Ta ƙara da cewa bata gamsu da dalilan da jagoran na IPOB ɗin yake bayarwa ba na ƙin bayyana a kotu domin ci gaba da shari'arsa. Dangane da batun ƙorafin rashin yi masa adalci, mai shari'a Nyako ta ce daga bayanan kotun, lauyoyin Kanu na wakiltarsa ne tun daga ranar da aka soke belin nasa, haka ma waɗanda suka tsaya masa, kuma ba wani lokaci da aka yi wato aka ƙi masa adalci a shari'ar. Mai shari'ar ta ce idan har yana son a sake bashi beli, to sai ya yi wa kotu cikakken bayani wanda zai gamsar da ita akan dalilan ko kuma dalilin da ya sa ya karya ka'idar wancan belin da aka bashi a baya. To a nan ma rundunar 'yan sandan ƙasar nan ce ta kama wasu mutum uku waɗanda ta ce sun kwakule idanun wani yaro mai shekaru 16 da haihuwa domin yin layar bata da shi a jihar Bauchi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Bauchi, SP Ahmad Wakili, a cikin wata sanarwa ya ce cikin mutanen da suka kama har da wani boka wanda ke amfani da sassan jikin ɗan adam domin yin tsafi da su. A cikin wata tattaunawa da kafar yada labarai ta BBC ta yi da kakakin rundunar, ya sanar da ita cewa ranar Juma'a da ta gabata Yalwan Bauchi, wani mutum mai shekaru 32 da haihuwa ya haɗa baki da wasu mutum biyu, ɗaya mai shekaru 38 da kuma wani boka mai shekaru 52 da haihuwa, inda suka yaudari yaron zuwa wani jeji da ke kusa da su cewa za su ba shi aiki a wata gona. Bayan sun isa da shi dajin ne sai suka shaƙe yaron da waya har sai da ya suma, kuma daga nan suka ƙwaƙule idanun yaron guda biyu da wata wuƙa. A cikin binciken da ta gabatar a cikin gidan mutumin da take tuhuma, rundunar 'yan sandan ta ce ta gano idanun yaron guda biyu cikin wata ƙwarya da wata jaka cike da maganin gargajiya da kuma wayar da aka shaƙe yaron da ita. Hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta kama tan 1.3 na ƙwayoyi a Katsina, sa'an nan an cafke mutane 500 da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi. Shugaban hukumar reshen jihar ta Katsina, Muhammad Bashir Ibrahim, wanda ke shaida hakan a wani wato a ranar Litinin, ya ce an kwashe waɗannan ƙwayoyi ne cikin watannin da suka gabata. Sa'annan ya ce akwai mutane 388 da ke ta'ammali da ƙwayoyin, amma yanzu an ba su kulawa sun daina. Sai dai cikinsu har yanzu akwai mutum 19 da ake kula da su a cibiyar gyaran hali. To a nan ma sama da mutane miliyan 10 ne suka yi rijistar zaɓe a aikin rijistar da ake ci gaba da yi a halin yanzu a faɗin tarayyar ƙasar nan. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ita ce ta bayyana haka a ranar Litinin. Alƙaluman bayanan sun nuna cewa sabbin masu rajistar sun kai mutum miliyan 10 da miliyan 487 da ɗoriya, waɗanda kuma suka kammala yin rijistar gaba ɗaya sun kai mutane wato sun kai mutum miliyan 8 da dubu 631 da ɗoriya. Zuwa ƙarfe 7 na safiyar ranar Litinin ɗin 27 ga watan Yunin shekarar da muke ciki ta 2022, masu yin rijista ta intanet sun kai mutum 3,250 da ɗoriya, masu zuwa da kansu domin a yi musu rijistar kuwa sun kai mutum miliyan 5 da dubu 381 hamma da ɗoriya. Bayanin ya kuma nuna cewa daga cikin sabbin masu neman rijistar su miliyan 4,292 da ɗoriya maza ne, a yayin da miliyan 4,339 mata ne masu nakasa. Masu nakasa kuma sun kai mutum 67,171, sai kuma matasa da suka kama mutum miliyan 681 da ɗoriya. Hukumar zaɓen ta ce ƙara lokacin yin rajista abu ne da ya zama wajibi a gare ta, ganin irin yadda mutane suka yunƙuro da sha'awar mallakar rajistar da kuma yadda 'yan ƙasar nan ke neman a ƙara lokaci, wanda a da ta sanya ranar 30 ga watan Yunin da muke ciki ta zama rana ƙarshe ta aikin. Jam'iyyar PDP da ke hamayya a ƙasar nan ta mayarwa da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo martani akan kalaman da ya yi na cewa ya yi kuskure wajen wato sa'ilin da ya zaɓi mataimakinsa a shekarar 1999. A ƙarshen makon da ya ƙare ne aka ruwaito Obasanjo na cewa ya tafka kuskure wajen zaɓar wanda zai yi masa mataimaki kafin zaɓen na shekarar 1999. A shekarar ne aka zaɓe shi shugaban ƙasa tare da ɗan takarar PDP na shugaban ƙasa na yanzu na zaɓen mai zuwa, Atiku Abubakar, a matsayin mataimaki. Ko da yake tsohon shugaban ƙasar bai ambaci Atiku ba a kalaman nasa, amma ya ce kuskure ne ya yi, amma da zuciya ɗaya, wanda kuma Allah ya kare. Martanin na PDP ta yi barazanar abin da ta kira tona asirin waye Obasanjo idan har bai fayyace abin da yake nufi da kalaman nasa ba cikin sa'o'i 48. A wani taron manema labarai a Kaduna a ranar Litinin ɗin nan, shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar ta PDP, Sanata Walid Jibril, ya ce jam'iyyar tana mutunta tsohon shugaban ƙasar, saboda haka za ta yi mamaki a ce waɗannan kalamai sun fito ne daga bakinsa. Ya kuma zargi tsohon shugaban da cewa yana jin haushin Atiku Abubakar ne saboda ya hana shi cimma burinsa na tazarce, duk kuwa da irin taimakon da tsohon mataimakin nasa ya bayar wajen cimma nasara a gwamnatin ta Obasanjo. Sanata Walid ya ce koma menene dai, a yanzu Atiku Abubakar ne ɗan takararmu, Kuma ina bayar da tabbacin cewa shi ne zai zama shugaban ƙasa a shekarar 2021 insha Allahu. Gwamnatin tarayya ta jaddada aniyar ba da horo tare da tallafawa matan da ke fama da larurar yoyon fitsari domin su zamo masu dogaro da kansu. Ministar ma'aikatar ba da agaji, yaƙar bala'o'i da bunƙasa al'umma ta bayyana haka a yayin wani gangamin ba da tallafi da kwantar da hankulan matan da ke fama da larurar yoyon fitsari a jihar Kano. Ministar, wacce ta samu wakilcin babban sakatare a ma'aikatar, Dr. Nasiru Sani Gwarzo, ta ce ba da tallafin ya zama wajibi a ƙoƙarin da ake yi na sake shigar da matan da suka warke daga larurar yoyon fitsari a cikin al'umma tare da bunƙasa tattalin arzikinsu ta hanyar koya musu sana'o'i daban-daban. Ya ƙara da cewar al'amarin magance bala'o'i abu ne da ya shafi kowa da kowa, don haka ma ma'aikatar ke ci gaba da ba da horo tare da tallafawa masu larurar yoyon fitsari domin agaza musu su dogara da kansu. An dai baiwa masu yoyon fitsarin da aka yi wa tiyata horo akan sana'o'i daban-daban da suka hada da matsar gyada da kiwon kifi da ɗinki, inda aka baiwa kowace daga cikin su, wato daga cikin mata 50, jarin naira 30,000 30,000 domin fara sana'a.
Da zan ce sai dai na ce an gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma me zaki da wannan 30,000 da aka baki?
Insha Allahu zan ja jari da shi inda za su je gaba, za su ƙaru.
Allah ya amfana wannan jiha.
Wace sana'a zaki kuma da wannan kuɗin?
Sana'a zan yi, turaren wuta zan yi sana'a da shi da humra da kuma connector.
A nan kuma gamayyar ƙungiyoyin farar hula a Kano ta yi Allah wadai da shirin gwamnatin jihar na ciyo bashin naira biliyan 10 domin samar da kyamarorin CCTV da nufin inganta tsaro a faɗin jihar. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar hular, Comrade Ibrahim Waiya, wanda ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai a Kano, ya ce ba samar da kyamarori ne suka dami al'amuran ko kuma al'ummar jihar Kano ba a halin yanzu. Ya kuma yi barazanar cewa za su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin gwamnatin Ganduje ba ta ɗora wa Kanawa bashin da za ta tafi ta bar su da alaƙaƙai ba.
Dalilin da ya sa muka kira wannan taro na tattauna da 'yan jaridu shine domin mu ƙara jaddada wato matsayinmu da muka ɗauka a yayin da muka rubuta takarda zuwa ga wato majalisar dokoki ta jihar Kano, jan hankalinsu da lallai su janye ƙudurin da suka yi na ba wa gamna amincewa ko amincewarsu ga gamna ya ciyo bashi na kimanin kuɗi biliyan 10 da sunan za a samu za a siyo kyamarori wanda za a sassaka a wasu wurare daban-daban don ƙara inganta tsaro. Kamar yadda muka faɗa a matsayinmu da kuma takardar da muka tura mai girma a speaker na wato majalisar dokoki ta jihar Kano, shine mun ja hankalinsa na ya fahimci cewa mu ba maƙiyan samar da tsaro ba ne ko inganta tsaro a jihar Kano. A shirye muke mi wannan, hasali ma wasu da daman mu suna aiki akan abin da ya shafi inganta tsaro da zaman lafiya a jihar Kano, kuma jami'an tsaro shaida ne za su iya tabbatar da wannan. Amma dai abin da muke magana shine bai dace a ce a yanzu an ciyo bashi na kimanin kuɗi biliyan 10 da sunan a sai kyamarori wanda za a sa a wasu sassa daban-daban na jihar Kano ba. Wannan bai dace ba, kuma bai kamata a ce an yi ba, kuma ba abu ne da ake da buƙata. Kamar yadda muka ja hankalin gwamna, amin hankalin shi a kakakin majalisar dokoki na jihar Kano akan akwai muhimman abubuwa da suke buƙatar kulawa, ba wannan maganar siyan kyamarori ba.
Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Najeriya ta shigo da ɗanyen sukari na naira biliyan 410 ko naira miliyan 410,000 a cikin shekara guda. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku.
Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda alƙalman hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS suka nuna cewa daga tsakanin watanni 6 na ƙarshen shekarar 2021 zuwa watanni 6 farko na shekarar da muke ciki na 2022, Najeriya ta shigo da ɗanyen sukari da ya kai na naira biliyan 410 da miliyan 600. Sinadarin dai wanda shine jigo wajen haɗa sukari na cikin kayayyakin da Babban Bankin Najeriya CBN yake takaita bayar da kuɗaɗe wajen shigo da su. Haka zalika yana ɗaya daga cikin kayayyaki 10 da aka fi shigowa da su cikin Najeriya daga ƙetare, galibi daga ƙasar Brazil. Alƙalman dai na nuni da cewa an shigo da sinadarin na naira biliyan 114 a watanni 3 na zango na biyu na shekarar 2021 daga Brazil, daga ƙasashen Brazil da Andorra, sai kuma na naira biliyan 135 a watanni 3 na tsakiyar shekarar 2021. Sai dai a watanni 3 na ƙarshen shekarar 2021 da watanni 3 na farkon shekarar 2022, adadin sinadarin da ake shigo da shi ya ragu zuwa na biliyan 85 da miliyan 300 da kuma naira biliyan 81 da rabi. A cikin shekaru 20 da suka gabata dai, Najeriya ta samu nasarar rage adadin sukarin da take shigo da shi bayan kafa kamfanonin sukari irin su Dangote da BUA da kuma Golden Super. Sakamakon ƙarin farashin kuɗin biredi, mutane da dama ba su iya cinsa ba saboda ba sa iya saye. Malam Ado Yahaya tsohon ma'aikaci ne wanda ya yi ritaya kuma yana zaune a jihar Kano. Ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa ya daina amfani da biredi wurin yin karin kumallo tsawon lokaci sakamakon tashin farashinsa. Malam Yahaya yana da 'ya'ya tara, ya yi ritaya daga aikin gwamnati a shekarar 2020, kuma ya bayyana cewa idan yana so ya riƙa sayan biredi ga iyalansa sai ya kashe aƙalla naira 2,000 a kowace rana. Yana mai cewa hakan zai sa ya kashe naira 60,000 a duk wata. Daga ranar Litinin 27 ga watan Yunin shekarar 2022 ne ƙungiyar masu sana'ar yin biredi ta sanar da cewa za ta fara, wato ko za ta ƙara farashin biredi da kaso 20 cikin 100. Hakan na nufin za a riƙa sayar da babban biredi a kan naira 450 wanda a baya ake sayar da shi a kan naira 400. Haka kuma na naira 500, na ɗayan naira 450 zai koma naira 500. A cikin ƙananan biredi kuwa wanda ake sayarwa a 130 zai koma 150. Haka shugaban ƙungiyar masu yin biredi reshen jihar Rivers, Chidi Onu, ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC a yayin wata ganawa. Nan kuma akalla mutum 25 ne waɗanda suka hada da sojoji aka kashe a lokacin wani harin karɓe shanu da aka kai a jihar Warrap da ke fama da rikici a yankin tsakiyar Sudan ta Kudu, kamar yadda jami'ai suka shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC. Jimila an kashe sojoji 18 da farar hula 7 a lokacin rikicin da matasa ɗauke da muggan makamai suka afka, cewar ministan yaɗa labarai na jihar ta Warrap, Ring Deng. Daga cikin mutanen da suka rasa rayukansu akwai wani babban hafsan soja da kuma wani tsohon kwamishina, kamar yadda BBC ɗin ta fahimta. Haka kuma an raunata sojoji bakwai da farar hula shida a sa'ilin wannan rikici. Ana fargabar cewa yawan waɗanda suka rasa rayukansu zai iya ƙaruwa zuwa 65, kamar yadda jaridar Sudan Post ta ruwaito, amma kuma Mr. Ring ya musanta hakan. Ya ce rikicin ya ɓarke ne sakamakon rashin fahimta da aka samu a lokacin da sojoji suka yi ƙoƙarin karɓo shanun da aka sace daga matasan. Harin satar shanun da ramuwar gayya sun yi sanadiyar kisan dubban mutane a Sudan ta Kudu bayan da ƙasar ta samu 'yancin kanta a shekarar 2011.
Da kuma an samu mutum akalla 46 da suka mutu a wata babban mota da aka yi watsi da ita a birnin San Antonio na jihar Texas ta Amurka. Wani jami'in kwana-kwana ya ce mutane akalla 16 ne waɗanda suka hada da yara huɗu aka garzaya da su zuwa asibiti. Alamu na nuni da cewa waɗanda suka tsira da rayukansu suna fama da tsananin zafi da kuma gajiya. Birnin San Antonio, wanda ke da nisan kilomita 250 daga kan iyakar Amurka da Mexico, babban hanya ce ta satar shigar da mutane Amurka. Masu safarar mutane kan yi amfani da manyan motoci wajen ɗaukar baƙin haure idan suka haɗu da su a ƙauyuka idan har sun tsallaka zuwa cikin Amurka. Jami'ai sun ce babban motar, wacce direban ta yi gudu ya batta a wurin, ba ta da na'urar sanyayawa, wato air conditioner, sannan kuma babu ruwan sha a cikinta. Zafin rana a garin na San Antonio a lokacin bazara kamar yadda yake a Litinin ɗin nan ya kai maki 39 da ɗoriya. Saboda haka ana ganin mutum ne, wato mutanen sun mutu ne saboda tsananin zafi da ƙishirwa. Ministan harkokin wajen Mexico Marcelo Ebrard ya ce akwai 'yan Guatemala guda biyu daga cikin waɗanda aka garzaya da su zuwa asibiti. Zuwa wannan lokaci ba a tantance ainihin ƙasar sauran mutanen ba. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta siyo ɗan wasan gaba na Najeriya da ke taka leda da Union Berlin a can ƙasar Jamus, Taiwo Awoniyi. Awoniyi mai shekaru 24, bayanai sun ce shine dan wasa mafi tsada da ƙungiyar ta Ingila ta taɓa sayowa a tarihi daga ƙungiyar mai doka gasar Bundesliga akan euro miliyan 17. Awoniyi, wanda tuni ya rattaba hannu akan kwantiragin shekaru 5 tsakanin shi da ƙungiyar, ya ce dama burinsa ne ya taka leda ƙarƙashin gasar Premier Ingila. A kakar da ta gabata, Awoniyi ya zira wa Union Berlin ƙwallaye 20 a wasanni 43 da ya doka mata. Awoniyi, wanda Liverpool ta saya a shekarar 2015, amma kuma ya shafe tsawon shekaru a aro ba tare da ya taɓa taka mata leda ba gabanin sayar da shi a bara ga Union Berlin. Ƙungiyoyin Premier da dama sun nuna sha'awar sayansa gabanin da kansa ya zaɓi Nottingham. Manchester United ta cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan ƙwallon Barcelona Frenkie de Jong a kan fam miliyan 56 har da ƙarin tsarabe-tsarabe. Sai dai ƙungiyar ta sanar da cewar ba a kai ga karkare komai ba domin da akwai wasu batutuwa da ba a kammala su ba. Sai dai kuma ana ganin cewar an hau kan turba da za a iya karkare cinikin nan gaba kaɗan. Ɗan wasan mai shekaru 25 shine na farko da sabon kociyar Manchester United Erik ten Hag ke son ɗauka a bana. Ten Hag ya fara jan ragamar atisayen Manchester United a karon farko a ranar Litinin, sai dai wasu manyan 'yan wasan ba su koma ba. Haka kuma United tana jiran bayanai daga ɗan wasan tawagar Denmark Christian Eriksen mai shekaru 30, wanda Brentford ke fatan tsawaita kwantiraginsa. Ten Hag dai 'yan wasan United za su je Thailand da Australia a ranar 18 ga watan Yuli domin yin atisayen tunkarar kakar da za a fara a cikin watan Agusta. To da kuma wannan labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka, wato a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.